Allah ya ba wa 'yan sandanmu nasarar kama wasu mutane da suka kai wajen mutum 20 da wani abu, wanda sun haɗa wata ƙungiya ta cutar da al'umma. Filaye na karuka wajen Dubai ne aka samu a hannuwansu. Kawai su sai damuwa ne, su sai damuwa ne, su sai damuwa ne, su haɗa rikici a je a yi tashara.
Da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku rahoto daga jamhuriyar Nijar. Shi yasa muke cewa ku yi mana like, ku yi mana subscribe ɗin, ku yi mana partage ɗin wannan bidiyon yayi nisa duk inda ba dai kana son Nijar, in dai kai masoyin Nijar ne. Wa'annan da kuke gani mutane ne sun fi sama da su 20 wa'anda suke almundahana. Wa'annan kuma ma'aikatan gwamnati ne wa'anda suke a wannan lokaci na Janar Abdurrahman Tchiani, inda aka kama su da laifuka daban-daban, inda duk wa'annan kayan da kuke gani kaya ne na gwamnati wanda suke fitowa da shi suna sayarwa. A kuma ɓangare ɗaya kuma wasu a cikinsu dillalai ne na filaye wanda gwamnati ta wakilta su, amma sai suka saka cuta da almundahana a sayarwa da wancan fili, a dawo a sayarwa da wancan fili. Wani lokacin ma babu filin amma sai a buga maka takardar bogi a zo a baka a ce akwai filin. To irin wannan yunƙuri ne na 'yan sanda na jamhuriyar Nijar suka shiga suka zaƙulo waɗannan mutanen, inda suka amsa laifinsu ba tare da an yi musu wata mummunar tuhuma ba. Kamar yadda kuke ganin su, su ne nan a laye yanzu suna tsare a hukuma. To ya kamata wannan gwamnati ta adalci ta Abdurrahman Tchiani ta gurfatar da mutanen nan in dai da adalci a zuciyarta, saboda irin waɗannan mutanen bai kamata a bar su ba. Shi yasa ake cewa ana son ƙasa, ana kishin ƙasa, to waɗannan mutanen ba sa kishin ƙasa. Ya kamata a ɗauki mummunar mataki a kansu. Yasa muka ga matasa da yawa a social media sun fito suna nuna rashin jin daɗin su ga abin da waɗannan bayan Allah suka aikata. Suna nuna rashin jin daɗin su da irin abubuwan da suke faruwa yanzu a Nijar ɗin, irin waɗannan abubuwan da aka fito da su fili sun yi. Da ya kamata gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta ɗauki mataki akan waɗannan mutanen, tsatsauran mataki, domin ya zamo izina wa na gaba, su ma in sun gani kar su yi. Amma rabuwa da waɗannan mutanen zai iya zama nakasu ga al'ummar Nijar ɗin da kuma ci gaban da ake so a kawo wa Nijar ɗin. Don haka jama'a suke kira wa Abdurrahman Tchiani ya zo ga irin abubuwan da ake faɗa nan, to ga su nan sun wakana. So mai sauraro, me za ka ce mana akan wannan bidiyo da muka kawo maka rahoto? Wani ra'ayi ne za ka faɗa? Rubuta mana a comment section, saboda ra'ayinka zai ba da citta akan wannan rahoto da ake bayarwa. Saboda rahoto ne da duk inda kana kishin Nijar, kana kishin na kusa da Nijar ɗin, to ya kamata wannan labari ya yi ma daɗi, kuma ka yi sharing ɗinsa, kuma ka yi comment, ka yi partage ɗin wannan. MDTV ce take kawo muku wannan labari da ɗumi-ɗumi mai zafi ne, wanda ba ko ina za ka samu irin wa'annan sahihan labarin ba sai irin su AMD TV ɗin. So a mana partage, sannan ka nuna mana ra'ayinka, me ya kamata a yi wa wa'annan mutanen wa'anda suke ciki da hannu da kuma almundahanar da suke sayar da kayan gwamnati, suke yin abubuwan da suka ga dama da kayan gwamnati, wato kuma kayan al'umma ne kuma kayan talakawa. Ga su nan dai kamar yadda kuke ganin su, jami'ai ne, wasu ma kuma manya ne. To ga su nan dai yanzu suna cikin hannu. AMD TV Hausa ita take kawo muku wannan labari.